Masu saurare, Assalamu alaikum. Muhammad Annur Muhammad ke fatan an waye gari lafiya. A cikin shirin namu na wannan safiya ta Alhamis za a ji cewa ministan harkokin waje na Iran ya ce gwamnatinsa ba ta da niyyar rataye mutanen da aka kama a zanga-zanga bayan da shugaba Trump ya yi barazanar ɗaukar tsatsauran mataki da aka zartar musu da hukuncin kisa. Najeriya da wasu ƙasashe 74 sun fada cikin waɗanda Amurka ta ce ta dakatar da basu bizar cirani. To koya masana harkokin al'amura ke kallon irin wannan mataki na shugaba Trump?
Wannan yana ƙoƙarin warware irin shimfiɗan da aka yi ne wadda har American ta zo matsayin da take da shi a yau, wanda shi ya zo ya hau kai yana ƙoƙarin rusawa. Ai shi kanshi, ai shi ma iyayensa zuwa suka yi, ba cikakken ba Amirke ba ne.
To gwamnatin mulkin sojan Nijar ko ta ƙayyade kuɗin aikin hajjin bana ne akan sefa miliyan 3 da jakka 184, wanda ya ɗara na bara, sai dai ta ce ba haka kawai ta yi ƙarin ba.
Bana Saudiya ta cilasta mahajjanta, ta cilasta ma ƙasashe ila cilasta kowa bai kuɗin hadiya jika 128. To shi ne aka buɗe aka ƙara wannan kuɗin hadiya.
Al'ummar Uganda na can suna zaɓen da yawanci ake sa ran shugaba Museveni zai yi tazarce karo na bakwai, yayin da hukumomin ƙasar suka katse intanet da abin da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce yanayi na fargaba a zaɓen. To akwai kuma wasu rahotannin, ciki har da irin caccakar da ake wa gwamnatin jihar Katsina kan shirin sakin tarin barayin daji waɗanda ake zargi da kasancewa barayin daji da take tsare da su. Bari mu fara da labaran duniya tukuna. Ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi ya ce gwamnatinsa ba ta da wani shiri na rataye mutanen da aka kama sun shiga zanga-zanga. Da yake hira da kafar yada labarai ta Fox News, ya gargaɗi shugaba Trump da kada ya sake yi abin da ya kira kuskuren da ya yi a shekarar da ta gabata lokacin da Amurka ta kai hare-hare ta sama akan tashoshin nukiliya na Iran ɗin a watan Yuni. Mr. Trump ya yi barazanar ɗaukar tsatsauran mataki muddin Iran ta fara aiwatar da hukuncin kisa kan masu zanga-zanga. Amma kuma daga baya ya ce an tabbatar masa lalle ilalla cewa an dakatar da kisan masu zanga-zangar.
Is he trying to buy time? Is it an element of surprise?
Wakiliyar BBC ta ce shin yana ƙoƙarin ɗaukar lokaci ne ko kuma yana son ya shammaci Iran ɗin ne? Menene lissafinsa yanzu? A jiya Laraba Amurka da Birtaniya sun kwashe wasu sojojinsu daga wani muhimmin sansani a Qatar, abin da yasa ake ganin kamar kila Amurka za ta kai hari ne. Duk da tattaunawa da aka yi ta manya a fadar shugaban Amurka White House, har yanzu Amurka bata sauya matsayinta ba akan aniyarta ta karɓe iko da Greenland. Ministan harkokin wajen Denmark, ƙasar wato da ke da iko da Denmark, wato ƙasar da ke da iko da tsibirin, ya bayyana tattaunawar a matsayin mai alfanu, amma kuma ya yi gargaɗin cewa har yanzu akwai saɓani sosai akan makomar tsibirin. Lars Løkke Rasmussen ya ce ba za su taɓa lamunta da duk wani yunkuri na kame iko da tsibirin ba. Bayan 'yan sa'o'i da kalaman nasa, sai shugaba Trump ya nanata cewa lalle Amurka na buƙatar Greenland. Yana mai cewa ba ta yadda za ta dogara da Denmark cewa za ta iya kare tsibirin daga Rasha ko China. Yanzu haka dai masu zaɓe na can suna kaɗa ƙuri'a a Uganda a zaɓen da shugaba Yoweri Museveni ke neman tazarce a wa'adi na bakwai bayan kusan shekara 40 akan mulki.
More than 20 million Ugandans are casting ballots in one of the country's
Wakilin BBC ya ce sama da 'yan Uganda miliyan 20 ne ke kada ƙuri'a ɗaya daga cikin zaɓukan da aka fi sanya ido. Babban mai ƙalubalantarsa shine mawaƙin da ya juye ya zama ɗan siyasa Robert Kyagulanyi, wanda aka fi sani da Bobi Wine, da ke wato takara a karo na biyu. Zuwa jibi Asabar da rana ne ake sa ran bayyana wanda ya nasara a zaɓen. Ofishin kare haƙƙin ɗan adam na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce ana zaɓen ne cikin yanayi na tsoro da fargaba, kasancewar an tsare ɗaruruwan magoya bayan 'yan ɗan hamayyar kafin zaɓen. Hukumomin ƙasar ta Uganda sun katse kuma hanyoyin intanet a faɗin ƙasar saboda abin da suka kira damuwa kan yadda bayanai na ƙarya za su iya yaɗuwa da kuma tashin hankali. To labaran duniya na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Shugaban riƙon ƙwarya ta Venezuela Delcy Rodriguez ta yi wata tattauna mai tsawo da armashi ta waya da shugaba Trump, inda suka tattauna kan alaƙar ƙasashen biyu. Bayan tattaunawar ta waya, shugaba Trump ya ce a yanzu an samu fahimtar juna sosai tsakanin Amurka da Venezuela, suna ɗasawa, har ma ya bayyana Ms. Rodriguez a matsayin mai ban mamaki.
Wannan dai ita ce gana ta farko da aka sani tsakanin shugabannin biyu tun bayan da Ms. Rodriguez ta kama mulkin ƙasar bayan da Amurka ta kutsa Venezuela ta kama shugaba Maduro ta kai shi ƙasarta ta gurfanar da shi gaban shari'a kan zargin safarar miyagun ƙwayoyi. Shafin sada zumunta na Elon Musk X ya sanar da sababbin matakai da ya ɗauka na dakatar da manhajarsa ta fasaha ga garbado AI daga ƙirƙirar hotunan mutane da ake yi ba tare da neman yardarsu ba cikin kaya da ke bayyana tsiraicinsu. Ana da wato ana dai ɗaukan ana ta suka a sassan duniya akan manhajar kan yadda ake amfani da ita wajen ƙirƙirar hotuna na batsan na mata da yara. Sababbin matakan da za su shafi duk masu amfani da shafin na X har ma da masu biya. An yi sauyin ne 'yan sa'o'i bayan da babban mai gabatar da kara na California ya ce jihar za ta yi bincike kan yadda ake amfani da manhajar ta Grok wajen ƙirƙirar hotunan ƙarya. Tuni Malaysia da Indonesia sun toshe hanyoyin samun manhajar, yayin da shi ma Firaministan Birtaniya ya yi barazanar hana ko kuma cin tarar shafin X. To labaran duniya kenan a daga sashen Hausa na BBC. To sai kuma rahotannin da muke tafa da su. Kamar yadda aka ji a labaran duniya, ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi ya ce gwamnatinsa ba ta da wani shiri na rataye mutanen da aka kama saboda sun yi zanga-zanga. Tun da farko shugaba Trump ya yi barazan ɗaukar tsatsauran mataki a kan Iran muddin ta fara aiwatar da hukuncin kisa ga masu zanga-zangar. Ga Raliya Zubairu da rahoton da ta haɗa mana.
A hirar da ya da kafar yaɗa labarai ta Fox News, ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi ya gargaɗi shugaba Trump akan kada ya maimaita kuskuren da ya yi a bara a lokacin da Amurka ta kaddamar da hare-hare ta sama a cibiyoyin shirin nukiliyar Iran a watan Yunin da ya gabata. A cewarsa, hare-haren na Amurka ba su yi tasiri ba a wancan lokaci, kuma irin wannan sakamako za a samu idan ta sake yin hakan. Mr. Araghchi ya kuma mai da martani kan rahoton da ya shafi wani mutum mai shekara 26 wanda iyalinsa suka ce an yanke masa hukuncin kisa. Yana mai cewa ba za su yi amfani da matakin rataya akan masu zanga-zanga ba. Tun farko, shugaba Trump ya barazanar ɗaukar mataki mai tsauri idan Iran ta fara aiwatar da hukuncin kisa, amma daga baya ya ce an faɗa masa cewa an dakatar da aiwatar da hukuncin kisa akan masu zanga-zanga. A jiya Laraba ne Amurka da Birtaniya suka fara kwashe wasu sojoji daga wani muhimmin sansani a ƙasar Qatar, abinda kuma yasa ake ganin Amurka za ta iya kaiwa Iran hari.
Rahoton Raliya Zubairu. To Amurka dai ta ce ta dakatar da ayyukan samar da bizar 'yanci rani daga Najeriya da sauran wasu ƙasashe 74 da suka hada da Kuwait da Morocco da Pakistan da Saliyo da Tanzania da Uganda da dai sauransu. Dama dai tuni Amurka ta yi watsi da bayar da biza ga mutanen da take hangen za su dogara ga tallafin gwamnati idan suka shiga ƙasar. To koya masana ke kallon wannan mataki? Tambayar kenan da Abdulsalam Ibrahim Ahmed ya yi wa Dr. Elharun Muhammad, wani masani a fannin diplomasiya da hulɗa tsakanin ƙasashen duniya da ke Najeriya.
Wannan ai ƙara tabbatar da ƙudurin da ya faɗa ne cewa duk abubuwan da zai yi Amerika ne a sahun gaba. Saboda haka dole ya ci gaba da wannan ƙoƙari, ya zaɓi ƙasashen da yake so ya kuma kori waɗanda yake so domin ƙoƙarin tabbatar da wancan manufa na fifita Amerika akan kowace ƙasa, wanda dama haka ya kamata. To amma inda matsalar yake, abin yana ƙunshe ne da zalunci da danniya, kuma yana ƙara kaifafa shi waye Trump ɗin.
To amma baka ganin cewar ita Amurka tana ƙoƙari ne ta tsabtace tsarin yadda jama'a ke tuɗaɗa cikinta?
Haka zai yi wuya, ai shi kanshi ai shi ma iyayensa zuwa suka yi, ba cikakken ba Amurke ba ne. Saboda haka ai ta Amerika ai kirarinta kenan cewa ai ita tukunyan gwari ce, kowa yana ciki, haɗin gambiza ne, ka zo na zo ne. Saboda haka wannan ƙoƙari da Trump yake yi wani ƙoƙari ne kawai wanda daga ƙarshe ba za ta haifar da ɗa mai ido ba.
Amma kuma ai ana ganin kila ba a rasa wata fa'ida game da hakan ga Amurkar ba.
Ai fa'idan da ke tattare da ita American shine cewa kuɗaɗen da ake bayarwa ake biyan albashi da shauran hidimomi su ne zai tattara. Kuma wannan yana nuna cewa tattalin arzikin ƙasan shi ma yana da nashi matsalan. Shi yasa ake ta wannan tunanin a doɗa nan a toshe can.
To kenan akwai wata illa ga ita Amurkar?
Eh, illan shine cewa ai ana ƙoƙarin takura cikin ƙasan ne.
Kuma wannan yana ƙoƙarin warware irin shimfiɗan da aka yi ne wadda har American ta zo matsayin da take da shi a yau, wanda shi ya zo ya hau kai yana ƙoƙarin rusawa.
To su kuma ƙasashe 75 da wannan abu ya shafafa, wace irin illa hakan ke da shi gare su?
Eh, gaskiya yana da illa, saboda akwai ƙasashe da yawa waɗanda waɗannan ɗan ciranin ɗan abubuwan da suke ruro daga ƙasan shi suke turawa gida, gwamnati ta amfana, 'yan uwansu amfana. To aka ce an doɗe wannan, ba wannan damun, kaga ai zai zama illa, tunda ai ita America kusan tumbin giwa ce, kowa ya shiga ba zai ɗan rasa abin da zai ɗan roro ya kawo gida ba.
To ya abin zai shafi Amurka da sauran ƙasashe ta fuskar diflomasiya?
Ta inda zai shafi ƙasar Amerika, kaga ai wannan zai na ƙoƙarin takaita ƙwararru da shauran masana da suke shiga ƙasan wanda suna taimakawa wajen ci gaban ƙasa. To yanzu ya hana 'yan waɗannan ƙasashen shigowa. Kaga wannan zai kawo tasgaro ga ci gaban da Amerika ta sa a gaba, kuma su waɗancan waɗanda suke ɗan zuwa su ɗan yi ƙwadago a ƙasan su ma kaga ai dole ya turguɗe wannan daman.
To yanzu ina abin yi kenan ga ɓangaren ƙasashen da abin ya shafa da ita Amurkar?
Ina ga duk waɗannan abubuwan da shi yake yi, idan ta kai ta kawo, dole sai an zauna an sake tisawa an duba illolin, saboda duk yawancin matakan da yake ɗauka matakai ne da suke da illoli waɗanda za su kawo cikas ga ita ƙasan, kuma zai ƙara ma ƙasan baƙin jini a idan ƙasashen duniya.
Dr. El Harun Muhammad kenan, wani masani a fannin diplomasiya da hulɗa tsakanin ƙasashen duniya a Najeriya. To a Najeriya, gamayyar ƙungiyoyin arewacin ƙasar ta CNG ta nuna rashin gamsuwarta kan matakan da ake cewa hukumomin jihar Katsina sun ɗauka na sakin wasu ɓarayin daji, ko kuma da ake zargi ɓarayin daji ne riƙe da su, bayan suna da daga cikin waɗanda ake zargin da kai hare-haren da suka yi sanadiyar mutuwar jama'a da dama a jihar. Sakin ɓarayin dajin da yana daga cikin yarjejeniyoyin da al'ummar wasu ƙananan hukumomi na jihar ta Katsina suka amince da su domin samun zaman lafiya mai ɗorewa. Jamilu Aliyu Charanchi shine shugaban ƙungiyar ta CNG, ga kuma ƙarin bayanin da yawa Abdu Halilu.
Babu wani shugaba ko kuma wata ƙasa ko wata jiha ko wata al'umma wadda ke cikin hankalinta, wadda ta sa abin da ya kamata, wadda take kishin al'umma ta kuma take kin yankin, a sai a samu wani tsagera ɗan ta'adda ya koma cikin daji ya kwashe shanun al'umma, ya hana mutane zuwa gona, a ce wannan al'umma wani shugaba ya ce wai waɗannan mutane yake so a zanna a sake su bayan gwamnati ta kama su.
Amma wannan sasantawa ana cewa al'umma ne suka nema da a yi da kuma amincewarsu ne ake yi.
Ba wani sasancin da ake yi wanda gwamnati za ta sasanci da mutum a ce mutumin nan ba shi ya nemi sasancin nan ba, a ce wannan mutum ana bin shi, ana lallaba tai, ana ta mashi daɗin baki, ana ba shi magana cewa ya zo a sasanci. Mun ga sasancin nan da inda aka yi shi ba, kuma sasancin nan ba yau ka sasancin nan ba. A Zamfara Matawallen Maradun ya yi sasancin nan, sasancin nan bai amfani ba. Mun kalli cewa mutanen nan mutane ne waɗanda ba sa da amana, mutane ne waɗanda duk irin yadda ka gana da su, in za ka ɗauki Ƙur'ani su dafa Ƙur'ani su maka da shi, wallahi gobe zan ci amana ka. Sasancin nan ba ana yin shi ne based on principles. Gwamnati ta matsa musu da wuta da gaske. Sasancin karɓar tun da ake a tarihin duniya babu inda aka taɓa yin sasancin da aka yi. Bai kalli yawan 'yan sandan da aka kai ba, kalli yawan mutanen da aka kashe ba, bai kalli dimbin biliyoyin kuɗin da al'umma suka biya da sunan kuɗaɗen fansa ba, bai kalli kukan al'ummar da suka rasa mutanen 'yan uwansu ba. Kuma wannan yana gwada ma al'umma cewa idan ka zama bandit a Najeriya, ka zama mutumin da ka gagari kowa, kuma ka zama mutumin da gwamnati za ta bin ka tana lalata.
Baka ganin ƙoƙarin da hukumomi da kuma al'umma ke a jihar ta Katsina ya sa an samu sauƙi idan aka danganta da yadda lamari ya kasance a baya?
Ina aka samu sauƙin? Ana raɗe raɗin za a zo za a mutanen nan suka tafi fashi, suka ɗauki mutane, suka je maulidi, suka tara hanya. Ka je abin da ya faru Kaduna, yan jarida sun gaji da faɗin cewa an kai kuɗin fansa wuri kaza, an kai kuɗin fansa wuri kaza. Labarin an bayyana shi ne ba dan an daina ba. Wannan abubuwan babu wani sauƙin da aka samu. Yau idan ka je ka tambayi mutanen da ke zaune a cikin irin masifa da azaba da bala'in da suke ciki, za su gaya maka shi. Mutanen nan za su gaya maka cikin tashin hankalin da suke fama da shi. Yau ƙauye nawa ne ke biyan kuɗin fansa a tsakanin Katsina, Zamfara da Niger da Kaduna? Ƙauye nawa ne ke ba sa iya kwana gidajen su? Nawa ce ba ta iya noma? Mafi yawancin shanun da ke da kwai yanzu a wa'annan yankunan da nake gaya maka suna hannun 'yan bindigan nan ne.
A matsayin ku na ƙungiya yanzu, me kuke so ku ga an yi kan wannan lamari?
Gwamnatin tarayya da gwamnatin jihohi su haɗa ƙarfi da ƙarfe su tabbatar da cewa sun hito sun yaƙi mutanen nan 100%, su tabbatar da cewa sai sun kai mutanen nan ƙarshe. Ɗan kaɗan ɗin da suka rage, to in ma za a zo a ci za a ɗauko su a zo a aje su, za a je a ɗauko su a aje su. Gwamnatin jihar Katsina da arewa gabaki ɗaya ta gaggauta watsar da wannan magana na cewa ka je ka kama mutumin da aka je aka kai shi da sunan banditry a kotu, ka je ka ce za ka je ka Sake shi. Wannan karan tsaye ne ga shari'a, wannan kaskanta jami'an tsaro da kuma iyalan jami'an tsaron da suka rasa rayukansu a wannan wuri. So da mu ba mu yadda da wannan al'amarin ba, ba ma goyon bayan shi, muna yin Allah wadare da shi, ko muna kiran su kansu gwamnoni da duk wani mai ruwa da tsaki a arewacin Najeriya ya tabbatar da cewa haitu ya yi Allah wadare da wannan al'amarin.
Jamilu Ali Charanci kenan, shugaban gamayar ƙungiyoyin arewacin Najeriya ta CNG. To yanzu kuma ga wata sanarwa.
Ministan kasuwanci na
To jama'a, da fatan za a yi mana aikin gafara. To yanzu kuma ga wato. To jama'a, da yanzu ƙarfe 7 na safe ne saura minti 15 a Darido da ke Rimin Gado a jihar Kano, Najeriya. Haka yake a wato Maraɗin Jamhuriyar Nijar. Muna kawo muku wannan shiri ne daga sashen Hausa na BBC. To gaba a cikin shirin za mu kawo muku wata tattaunawa ta musamman da jikan Firaminista na farko na Najeriya Abubakar Sir Abubakar Tafawa Balewa. To yanzu bari mu nufi Jamhuriyar Nijar, inda gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta sanar da kuɗin aikin hajjin bana, inda ta ƙayyade kuɗin kujerar a sefa miliyan 3 da jaka 184. A shekarar da ta gabata an biya abin da ya kai sefa miliyan 3 da jaka 146. Farashin na bana dai ya karu a kan na shekarar da ta gabata, sai dai hukumomin na cewa akwai dalilan yin hakan. Ga rahoton Cima'ila Isufu.
Ministan kasuwanci na ƙasar ne Abdullahi Saidu ya sanar da hakan a wani taron manema labaran da aka gudanar a Yamai. An ƙayyade mafi girman farashin aikin hajji na shekarar 2026, sai dai in ji hukumomin. Duba da yadda bana akwai kuɗin hadaya da gwamnatin Saudiya ta tilasta a biya tun kafin a tafi, yasa ake ganin kamar kuɗin bana sun hau bisa na bara. Kamar yadda na Yusuf Jimarau, mashawarci a ofishin ministan kasuwancin, ya mana bayani yana cewa.
Bara kuɗin hajji miliyan 3 suke da jika 146. Bana suna miliyan 3 da jika 184. Bana Saudiya ta cilasta mahajjanta, ta cilasta ma ƙasashe ila cilasta kowa bai kuɗin hadiya jika 128. To shi ne aka buɗe aka ƙara wannan kuɗin hadiya.
Kamfanonin shirya aikin hajji da umara irin su Sauƙi, ta bakin babban daraktan kamfanin Sheikh Abbas Ibrahim, sun yaba da wannan farashi tare da jinjinawa hukumomin ƙasar bisa jajircewa su ta ganin an samu sauƙi a harkar aikin hajji.
Hakika mun yi marhabin saboda mun san cikin yanayin da ake kuma an samu sauƙi, masu jirage sun an samu ragowa kan kuɗin jirgi, sannan kuma can shi kuma hidimomi inda ake zama na haimomi bana lalle yana da bambanci da wurin da muka saba zama. To dalilin haka aka samu wa'annan ragowa da kuma tsayawa shugabanni akan tausayin talakawa na cewa kowa ya samu ya ji an yi tare da shi insha Allah.
Sai da wasu 'yan ƙasar kira su kai ga hukumomin da ma masu kamfanonin shirya aikin hajji da umara da su ƙara matsakaimi dangane an yi aikin lafiya an ƙare lafiya.
Tsari ne wanda ya kamata a yaba mashi, kuma muna kira ga su shugabanni su ƙara matsakaimi aikin yadda aka fara haka ya zamanto a je a yi a dawo lahiya ba tare da an samu wata tsangwama ba, ba tare da an samu wata tangarɗa ba wadda za ta kawo cece kuce ko gurgunta.
Inda matsala take wani lokaci ba daga farashin kuɗin aikin hajji ba ne, daga tsakanin mahajjata da kuma masu ajans. Yana da kyau masu ajans su tsara kansu yadda ya kamata domin su kyautata ma mahajjata cikin tahiyar aikin hajji. Tun da gaskiya mahajjata suna kuka sosai da masu ajans.
Mun ga kingin ƙasashe wanda ake ɗauke nauyin ci da sha wajenmu ba haka nan ba ne. An azamai duka da za ya biya, to ya kamata in an zo a kula da shi.
A cewar hukumomin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, wannan ne mafi ƙarancin farashin aikin hajji a bana a cikin yankin IOS har ma a yankin yammacin Afirka. Kuma wannan na daga cikin ƙoƙarin hukumomin ƙoli na ƙasar na kawo sauƙi ga jama'a.
A gaida Cima'ila Yusufu da wannan rahoto.